الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki, inda muke karatun littafin Ahkamul Jana'iz a kowace ranar Asabar da Lahadi da Litinin. Yau Asabar, nawa ga watan Rabiul Awwal? 20 da? 21 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin matsalolin da ke magana game da ziyarar kabari. Za mu tashi matsala ta 119. Wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha fa mimma la asla lahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما قراءة القرآن عند زيارتها فمما لا أصل له في السنة، بل الأحاديث المذكورة في المسألة السابقة تشعر بعدم مشروعيتها، إذ لو كانت مشروعة لفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلمها أصحابه، لا سيما وقد سألته عائشة رضي الله عنها، وهي من أحب الناس إليه صلى الله عليه وسلم، أما تقول إذا زارت القبور، فعلمها السلام والدعاء، ولم يعلمها أن تقرأ الفاتحة أو غيرها من القرآن. فلو أن القراءة كانت مشروعة لما كتم ذلك عنها، فكيف وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز كما تقرر في علم الأصول، فكيف بالكتمان؟ ولو أنه صلى الله عليه وسلم علمهم شيئا من ذلك لنقل إلينا، فإذا لم ينقل بالسند الثابت دل على أنه لم يقع.
Ba ku da karatu ne halan? Na'am? To yayi kyau. Yayi kyau. Da gangan muka tsallake wannan matsalar domin ina bincike akan ta, ban kai ƙarshe ba. Na karanta littattafai da yawa, insha Allahu, insha Allahu, duk wanda a wurin nan, insha Allahu, na fi shi karatun littattafai a kan matsalar. Na karanta littattafai da yawa, littattafai ba shafi ba, akan matsalar. Kuma ina da ra'ayi akan ta, sai na zo na tsaya ga maganar Sheikh Muhammadu Aminu Shanqiti wanda rubuta Adwa'ul Bayan, da kuma babban limamin Quba Sheikh Saleh, sai ta kwance min kai, sai ni komo ƙasa kuma. Don haka yanzu ina bincike, insha Allahu, in na kai ƙarshe to zan yi magana, in ban kai ƙarshe ba kuma sai in yi shu, saboda ba komai na sani ba, kaɗan na sani. So abin da na sani nake karantar da ku, ban yadda in shiga abin da ban sani ba. Ilmi amana ne. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya ba mu yi saboda shi, kuma ya gwada mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Matsala ta gaba wadda ni sani, wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha, amma karatun Qur'ani wajen ziyarar kabari, fa mimma la asala lahu fi sunna, yana cikin abin da baya da asali ga sunna. A zo makabarta a ce a karanta Yasin, a karanta qul huwallahu 10, a karanta qul huwallahu 7, ya ce wannan yana cikin abin da baya da asali ga sunna. Bal al ahadithul madhkuratu fil mas'alati sabiqati tushiru bi adami mashru'iyyatiha. Bal hadisan da muka karanta a matsalar da ta wuce suna nuna cewa ba a yadda a karanta Qur'ani ba a makabarta. Kun ga inda muke? To ku diba shahi na 241 a irin nawa ko? Nawa mai, a irin naka daban ne. Na 191 wanda ke da wanda ba irin nawa ba. Ko kuna so kawai mu yi karatu, an sani ba a sani ba, a faɗi sai ku yi takabbara, sai a jawa kulungu. Ce Allahu akbar, ce masha Allah, ba za su gane ba. Na daɗe ina jin rashin daɗin karantar da Abu Dawud, da dalili kuwa wata ran sai mun yi karatu na koma sai in gane na yi kuskuren ga rawi, babu wanda ya sani. Ilimi ne mai wahala wanda yake ba wani sani ba, kawai duk abin da faɗi ga rawi kawai a wuce. So amma irin nan wata ran da na yi kuskure sai ku tada ni, da na yi kuskure sai ku tada ni. Ilimin nan da kuke gani wallahi amana ne. Don me ake neman ilimi? Don a zan mallan? A'a, don a shiga aljanna. Don shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ba a kaiwa ƙarshe neman ilimi, babu wanda ke cewa na ƙare. Saboda abin da ake so kawai ka mutu kana nema, in sai ka kai ƙarshe to ilimin boko shi ake kaiwa ƙarshe, a ce ka kai ƙarshe. Amma ilimin addini, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce abin da muke fata Allah ya sa mu mutu akan hanyar, amma mun fatan mu kai ƙarshen ta, an kai ƙarshe akwai matsala. Tayyib. Kun ga wurin yanzu? Malam ya ce, wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha, amma karatun Qur'ani Lokacin ziyarar kabari mimma la asala lahu fi sunna, yana daga cikin abin da baya da asali a sunna. Bal al ahadithul madhkuratu fil mas'alati sabiqati tushiru bi adami mashru'iyatiha. Ba hadisan da aka karanta mashru'iyatiha, hadisan da aka karanta a mas'alar ta wuce suna nuna cewa shari'a ba ta yadda aka karanta Qur'ani ba wajen ziyarar kabari. Idh law kanat mashru'atan, inda shari'a ta yadda a karanta Qur'ani, la fa'alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa allamaha ashabahu, da Annabi sallallahu ya karanta da ya koya masa habbai ne. Matsalar da yake nuhi waccan da Ummul Mu'minin Aisha tace ta ga Annabi ya tafi ya daga hannu yayi addu'a, ta ga Annabi sallallahu ya ta tambaye mizan karantawa, ya ce ga abin da za ki karantawa in kin tafi. Kaga da ana yana halatta karanta Qur'ani, da ya ce mata kuma sai ki musu qul huwallahu ahad, sai ki karanta musu suratu kaza, sai ki karanta musu suratu kaza. Yace la siyama wa qad sa'alatu Aisha radiyallahu anha, musamman ma ga Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya min ahabbin nasi ilaihi, ita na cikin mutanen da yafi kowa so sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, tana cikin wanda yafi kowa so ko yafi son ta? Ya fi son ta ai ko? Hadisi ya inganta an ce mai ya Rasulullah mana habbun nasi ilaika, wa kafi da so? Yace Aisha. Amr bin al-As ne ya tambayi saboda ya shugabantar da shi a wani yaki, Abubakar na cikin rundunar, Umar na cikin rundunar, sai ga a da Abubakar da Umar duk an sa su karkashi na, sai ce bari ma in to kowa ya gane. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka da so? Sai ce Aisha. Sai ce ba shi ba mata ba, mina rijali, cikin maza nake nufi. Sai ce Abuha, babanta. Sai ce Abubakar ya ce thumma man, sannan wa? Ya ce Umar. Ya ce thumma man, fa adda rijali, ya ciki da ya bazaje. Sai ce to bayan tsaya nan ka kare ji babu iya shugabanci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ya shugabantar da wannan, gobe ya shugabantar da wannan, gobe ya shugabantar da wannan. In ka zaɓi guda ɗai ka ba shi ƙarfi, shi ɗaya ka kaza, shi ɗaya ka kaza, shaidan sai ya shiga ciki, kuma radda baya nan ba iyawa da sauransu. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi. Don haka Aisha ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa so. Allah ya ƙara mana son ta mu ma. Ya ce wahai min habbin nas ila amma taqulu idza zaratul qubur, ta tambaye mi zan cewa idan na je ziyarar kabari. Fa allama has salama wa du'a, sai Annabi ya koya mata sallama da addu'a. Walam yu'allimaha an taqra al-fatihata aw ghayraha min al-Qur'an, Annabi bai koya mata karanta Fatiha ba ko wani Fatiha na Qur'ani. Falau anna al-qira'ata kanat mashru'atan lama katama dhalika anha, da karatun Qur'anin shari'a ta yarda da shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye ba daga gare ta, bai ɓoye mata ba. Kaifa wa ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuzu, yaya zai ɓoye mata ga ko ka'ida ta tabbata cewa ɓoye bayani lokacin da ake buƙata ta yi baya halatta. Na gaya muku wannan matsala sati 2 da suka wuce ko? Ka'ida ce duk abin da Annabi sun san bai yi bayani ne ba lokacin da ake buƙata ta yi, to ba a buƙata ta kenan. Inda ana buƙata ta da yayi bayani ne. Kama ta qarrara fi ilmin usul, kamar yadda tabbata a cikin ilmin usul. Don haka wannan ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuzu, wannan ka'ida ce ta usul, ana ce mata la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, baya halatta a jinkirin bayani lokacin da ake buƙata ta yi. Ya ce fa kaifa bil kitman, ya ma za a ce boyewa gaba ɗaya ma, tunda Annabi ba ita ɗaya bai koya ma ba, gaba ɗaya bai koya ma kowa ba. To inda ana karatun Qur'ani wajen zarar kabari da Annabi bai ɓoye shi ba. Walau annahu sallallahu alaihi wasallam allamahum shay'an min zalika lanuqila ilaina, da ko ya koya musu habbai ne wani abu game da wannan, da an ɗauko an kawo muna. Fa idza lam yunqal bi sanadi thabit dalla ala annahu lam yaqa, idan ba a ɗauko muna ba da isnadi ingantacce ya nuna cewa abin bai auku ba. Ɗaya ga hadisan da zai kawo dalili ne, ya ce wa mimma yuqawwi.
ومما يقوي عدم المشروعية قوله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن الشيطان يفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة. أخرجه مسلم والترمذي وصححه والنسائي في فضائل القرآن والبيهقي في شعب الإيمان وأحمد من حديث أبي هريرة. فقد أشار صلى الله عليه وسلم إلى أن القبور ليست موضعا للقراءة شرعا، فلذلك حض على قراءة القرآن في البيوت ونهى عن جعلها كالمقابر التي لا يقرأ فيها، كما أشار في الحديث الآخر إلى أنها ليست موضعا للصلاة أيضا، وهو قول: صلوا في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا. أخرجه مسلم وغيره عن ابن عمر، وهو عند البخاري بنحوه، وترجم له بقوله: باب كراهية الصلاة في المقابر، فأشار به إلى أن حديث ابن عمر يفيد كراهة الصلاة في المقابر، فكذلك حديث أبي هريرة يفيد كراهة قراءة القرآن في المقابر، ولا فرق. ولذلك كان مذهب جمهور السلف كأبي حنيفة ومالك وغيرهم كراهة القراءة عند القبور، وهو قول الإمام أحمد. فقال أبو داود في مسائله: سمعت أحمد سئل عن القراءة عند القبر فقال لا. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم: ولا يحفظ عن الشافعي نفسه في هذه المسألة كلام، وذلك لأن ذلك كان عنده بدعة. وقال مالك: ما علمت أحدا يفعل ذلك. فعلم أن الصحابة والتابعين
ما كانوا يفعلون.
ما كانوا يفعلون. وقال في الاختيارات العلمية: والقراءة على الميت بعد موته بدعة، بخلاف القراءة على المختضر فإنها تستحب بياسين. قلت تستحب بياسين.
تستحب. قلت.
قلت: لكن حديث قراءة ياسين ضعيف كما تقدم، والاستحباب حكم شرعي ولا يثبت بالحديث الضعيف كما هو معلوم من كلام ابن تيمية نفسه في بعض مصنفاته وغيرها.
طيب. Malam ya ce wa mimma yuqawwi adam al-mashru'iyyati qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Cikin abin da ke nuna cewa shari'a bata yadda a karanta Qur'ani inda kabari ba, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi: la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku sanya gidajenku su zama makabarta, fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana nisanta, shaytan yana samun tanfir, sai san yana koruwa da gidan da aka karanta suratul baqara. Kaga Annabi ya ce kar ku sanya gidajen ku zama makabarta domin shaytan yana fita da gidan da ake karanta suratul baqara. Kaga kenan ba a karanta suratul baqara, ba a karanta ta a ina kina makabarta ko? Annabi ya ce in ba ka karanta Qur'ani ciki sai ya koma kamar makabarta. Wannan nuna cewa a makabarta ba a karatun Qur'ani. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa sahahu wa Nasa'i fi fadail al-Qur'an wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa Ahmad wa min hadith Abi Hurairah. Yace faqad ashara sallallahu alaihi wa sallama ila anna al-qubura laysat mawdi'an lil qira'ati shar'a. Mala ya ce a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa kababburuka ko kuma makabarta ba wajen da shari'a ta yadda aka karanta Qur'ani ba ne. Falidhalika habba ala qira'atil Qur'ani fil buyuti, don shi Annabi sallallahu ya kwadaitar a karanta Qur'ani a cikin gidaje. Wa naha an ja'aliha kal maqabir, Annabi sallallahu ya hana a sanya gidajen su kasance kamar makabarta, allati la yuqra'u fiha, wanda ba a karatun Qur'ani cike. Kama ashara fil hadith al akhar, kama yadda ya nuna haka ga wani hadisi, ya yi nuni cikin wani hadisi ila annaha laysat mawdi'an lis-salati aidan, cewa makabarta ba wurin da ake sallah ba ne. Wa huwa qawluhu, shine cewa da Annabi yayi: sallu fi buyutikum, ku yi sallah cikin gidajenku, wala tattakhidhuha quburan, kada ku maishe ta kabari, kada ku maishe shi makabarta. Don haka wacce sallah ake nufi a yi nan cikin makabarta, cikin gidaje? Sallar nafila ko banda sallar farilla. Yace akhrajahu Muslim wa ghayruhu an Ibn Umar wa huwa inda al-Bukhari binahwi wa tarjama lahu bi qawlihi. Imam al-Bukhari ya fidda wannan hadisin na sallu fi buyutikum, sai babi ya ce babu karahiyati salati fil maqabir, babin da ke nuna cewa makaruhi ne, shari'a ta yi kyama, an ki a yi sallah a cikin makabarta, sai kawo wannan hadisin. Fa ashara bihi ila anna hadith Ibn Umar yufidu karahata salati fil maqabir. Yayi nuni da wannan hadisin cewa hadisin Abdullahi bin Umar wancan yana nuna cewa sallu fi buyutikum kenan, yana nuna cewa an yi kyama a yi sallah a cikin makabarta. Fa kadhalika hadithu Abi Huraira yufidu karahata qira'atil Qur'ani fil maqabir. Haka nan wancan hadisin na farko na Abu Huraira da Annabi ya ce kar ku sanya gidajen ku kasance makabarta, shaidan yana fita gidan da ake karanta suratul Baqara, shi ma ya nuna cewa bai da kyau a karanta Qur'ani a cikin makabarta kenan. Wala farqa, babu bambanci tsakanin su, kamar yadda wannan hadisin ya hana a yi sallah a cikin makabarta, wancan hadisin shi ma ya hana a yi karatun Qur'ani a cikin makabarta. Mala ya ce walidhalika kana madhhabu jamhuri salaf, don haka mazhaban mafi yawan magabata ka Abi Hanifa wa Malik wa gairihim, kamar Imamu Abu Hanifa da Imam Malik da waninsu, karahatul qira'ati inda al-qubur, duk sun kyamaci a yi karatun Qur'ani a cikin makabarta, dukkanin su guda uku, Abu Hanifa da Malik da wasunsu. Wa huwa qaul Imam Ahmad, kuma wannan shine magana Imam Ahmad. Wato wannan sun yi magana, shi Imam Shafi'i shi bai fito nan ba ko shi bai ma yi magana cewa ana so ko ba a so ba, yayi shura, kaga ba za a ce mazhaba ta yi ta ba kenan ko, tunda ya shi. Amma su wa'annan gaba ɗaya sun nasanta cewa baya da kyawu a karanta Qur'ani a makabarta. Faqala Abu Dawud fi masailihi, Imam Abu Dawud ya ce a cikin littafin da ya rubuta misali Imam Ahmad ya ce samitu Ahmad su'ila anil qira'ati inda al-qabri, na ji Imam Ahmad an tambaye shi shin ana karatun Qur'ani inda kabari? Faqala la, sai ce ba a yi. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ce fi Iqtida'u Siratal Mustaqim, haka za ka karanta domin hikayar littafi ne. Fi a cikin littafi da ake ce ma Iqtida'u Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, yake cewa wala yuhfazu an Shafi'i nafsihi fi hadhihi al-mas'ala kalam.
Ba a ruwaito wani magana daga Imamu Shafi'i game da wannan matsalar ba. Imamu Malik an ruwaito ya ce ba a yi. Imamu Abu Hanifa an ruwaito ya ce ba a yi. Imamu Ahmad an ruwaito ya ce ba a yi. Amma shi Imamu Shafi'i ba a ruwaito ya ce ana yi ko ba a yi ba. Don kaga shi ba za a ma laƙa mai maganan ba ko? Tayyib. Yace wa dhalika li anna dhalika kana indahu bid'a. Ibn Taymiyyah ya ce abin da yasa bai ma yi magana game da wannan matsalar ba, don shi kanshi yana ganin wannan matsalar bid'a ne. Wa qala Malikun, shi kuma Imam Malik ya ce ma alimtu ahadan yaf'alu dhalika, ni ban san ɗaya daga cikin mutane yana karatun Qur'ani da kabari ba. Fa ulima anna sahabata wat tabi'ina ma kanu yaf'alunahu. Don maganar nan ta Imam Malik da ya ce ban san ɗaya daga cikin mutane suna yin ne ba, sai a gane sahabbai da tabi'ai ba su yi. Ta yaya aka gane? Domin Imam Malik ya iske ƙananan tabi'ai da suka iske manyan tabi'ai a Madina, sannan su kuma sun iske sahabbai. Don haka inda ana yi da ya ga koda mutum ɗaya ne ya yi shi. Nan Imamu Malik yake inda Annabi sallallahu ya zamna a Madina. Annabi sallallahu ya wuce da shekara 150 da wani abu aka haifi Imamu, ya wuce daga, ba daga hijira ba, da rasuwa ta shekara 150 da wani abu aka haifi Imamu Malik. Don haka ne ya tashi a Madina, nan ya karatu ga ƙananan tabi'ai da suka yi karatu ga manyan tabi'ai. Cikin mazhabar Imam Malik ma akwai amalu ahlul Madina. Shi da ya taso kawai ya iske ana aiki Madina zai ce shari'a ta yadda a yi wannan aikin. Aka ce me dalilin ka? Yace dalilina shine in wa'annan da ni isko ɗiyan sahabbai ne, wasunsu jikokin sahabbai ne, dukkaninsu sun isko ana yi ne lokacin sahabbai da lokacin, inda ba daidai ba ne da ba za su yi ba, da ba su ruwaito ana yi ba. Yaushe da suka yi musu tsakanin shi da Abu Yusuf game da wani mudu ake amfani da shi. Imam Malik ya ce da an ce shari'a ta ce ka ba da mudu kaza, ana nufin mudun mutanen Madina kawai. A'a, ba mudun mutanen Madina ba, Abu Yusuf, mutum ko waɗanne mutane, mutanen Iraki za su ba da mudun su. Sai ta haɗe su wajen Haruna Rashid, shine halifa lokacin. Aka ce to me dalilin ka kai Imamu Malik na cewa dole sai mudun mutanen Madina? Ya ce gobe zai zo da dalili. Gobe zo da mutanen Madina suka cika wuri, kowa ya fidda mudu, ya ce na iske iyayena da kakannina sun ce wannan mudu suka fi so tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ce haka nan. Sai aka ce kai Abu Yusuf, me za ka ce? Ya ce babu abin da zan cewa. Sai Haruna ya ce to mallamin ka ai bai yadda da wannan ba, Abu Hanifa. Sai ya ce laura a shaykhi mithla ma ra'aitu la raja'a kama raja'atu. Ya ce inda mallami na Abu Hanifa nan ya ga irin dalilin da ni gani da shi ma zai dawo. Domin me? Domin ba son rai suke bi ba. To Imam Malik duk da aikin mutanen Madina in ya iske da shi yake kafa hujja, sai ce ban taba ganin ko mutum ɗaya na karatun Qur'ani wajen cikin makabarta ba. Don haka yana nuna cewa sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Wa qala fil ikhtiyarat al ilmiya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cikin al ikhtiyarat al ilmiya littafin shi, ya ce wal qira'atu ala al mayyiti ba'da mautihi bid'a. Karatun Qur'ani ga mamaci bayan an turbuɗe shi ko bayan ya mutu bid'a ne. Bi khilafil qira'ati ala al muhtadir, sabanin qira'a akan wanda ya gangara zuwa mutuwa, fa innaha tustahabbu bi Yasin, shi ana so a karanta mai Yasin. Qultu, Sheikh Nasir Albani ya ce sai nace lakin na haditha qira'ata Yasin da'ifun, amma shi ma hadisin da ya ce a karanta Yasin ga wanda ya kusa mutuwa shi ma bai inganta ba, kama ta kaddama, kamar da ya wuce mu a baya. Wal istihbabu hukumun shar'i, shi kuma cewa abu mustahabbi ne hukunci ne na shari'a. Wala yathbutu bil hadith ad-da'if, baya tabbata da hadisi da'ifi, kama huwa ma'lumin min kalam Ibn Taymiyyah nafsihi, kamar yadda ke sananne ne daga maganar Ibn Taymiyyah shi kanshi yana faɗin cewa ba a hidda hukunci daga hadisi da'ifi fi ba'd musannifatihi wa ghairiha, a cikin wasu littafan da ya rubuta da wasunsu. Don haka ya tabbata kenan bai inganta ba daga sahabbai ko tabi'ai ana karanta Qur'ani a makabarta. Amma na Yasin hadisi ya zo, Ibn Taymiyyah bakin fahimta ta hadisin hasan ne, cewa ana karanta Yasin ga wanda ya kusa mutuwa. Shi kuma Sheikh Nasiru Albani ya yi hukuncin da hadisin da'ifi ne, kuma wannan magana ya tafi ƙarfi cewa hadisin da'ifi ne. Don haka karanta ma wanda ya kusa mutuwa Yasin shi ma bai inganta ba, amma shi har akwai hadisi da'ifi. Amma karantawa cikin makabarta babu hadisi ko da'ifi wanda ya magana ana karanta Qur'ani a cikin makabarta. Akwai hadisan da aka rawaito inda ba su inganta ba, hadisai ne mawdu'ai, za mu cin musu. Tayyib.
وأما ما جاء في كتاب الروح لابن القيم رحمه الله، قال الخلال: وأخبرني الحسن ابن أحمد الوراق حدثنا علي بن موسى الحداد وكان صدوقا قال: كنت مع أحمد بن حنبل ومحمد بن قدامة الجوهري في جنازة، فلما دفن الميت جلس رجل ضرير يقرأ عند القبر، فقال له أحمد: يا هذا، إن القراءة عند القبر بدعة. فلما خرجنا من المقابر قال محمد بن قدامة لأحمد بن حنبل: يا أبا عبد الله، ما تقول في مبشر الحلبي؟ قال: ثقة. قال: كتبت عنه شيئا؟ قال: نعم. قال: فأخبرني مبشر عن عبد الرحمن بن العلاء ابن اللجلاج الأصل الحلاج وهو خطأ، عن أبيه أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة وخاتمتها، وقال: سمعت ابن عمر يوصي بذلك، فقال له أحمد: فارجع وقل للرجل يقرأ. فالجواب عنه من وجوه.
الأول.
الأول أن في ثبوت هذه القصة عن أحمد نظرا، لأن شيخ الخلال الحسن ابن أحمد الوراق لم أجد له ترجمة فيما عندي الآن من كتب الرجال، وكذلك شيخه علي بن موسى الحداد لم أعرفه. وإن قيل في هذا السند أنه كان صدوقا، فإن الظاهر أن القائل هو الوراق هذا، وقد عرفت حاله.
Tayyib. Mala ya ce amma ma ja a fi kitabin ruh, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke karantawa, ba amfani ba na zuwa makabarta, amfani na irin adalci na mallama Ahlus sunna. Sheikh Nasiruddin Albani da ya tashi ya ce wani ya saba min ga dalili ne, wani ya saba min ga hujja tai, ba wani kawai kaso a ce na cinye matsala ba, fahimta ta ce kawai. Da zaran ba fahimta ta kabbe ba ka faɗi, da zaran ba fahimta ta bace ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, ba sunna ba ne, wannan aqida ce ta khawarij, Allah ya muna tsari da su. Mala ya ce wa amma ma ja'a fi kitabin ruh, amma abin da ya zo cikin kitabin ruh Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim, ya ce qala al-Khallal, malam Khallal ya ce wa akhbarani al-Hasan an Ahmad al-Warraq qala haddathana Ali bin Musa al-Haddad wa kana saduqan. Qala, wa ya ce wannan wani saduqan ne? Ali bin Musa al-Haddad shi aka ce saduq ne ko? Wa ya ce saduq ne? Hassan bin Ahmad al-Warraq ko? Ku kiyaye. Hassan bin Ahmad al-Warraq shi ya ce Ali bin Musa al-Haddad ya ce saduq ne. Sheikh Nasir Albani zai zo ya muna magana game da wannan dashin ni ce ku kiyaye shi. Qala, shi Ali bin Musa al-Haddad ya ce kuntu ma Ahmad bin Hanbal wa Muhammad bin Qudamah al-Jawhari fi jinaza. Na kasance tare da Ahmad bin Hanbal da Muhammad bin Qudama al-Jawhari a wajen wata jana'iza. Falamma dafana al-mayyita jalasa rajulun, ko walamma dufina al-mayyitu ya kamata. Falamma dufina al-mayyitu jalasa rajulun darirun yaqra'u inda al-qabri. Lokacin da aka tuba mamacin, sai wani mutum makaho ya zauna yana karatun Qur'ani inda kabari. Faqala lahu Ahmad, sai Imamu Ahmad ya ce ya hadha innal qira'ata inda al-qabri bid'a. Yace ya kai wannan mai karatu, karatun da kake wajen kabari, karatu wajen kabari bid'a ne. Falamma kharaja min al-maqabir, lokacin da muka fito daga makabarta, qala Muhammad bin Qudama, sai Muhammad bin Qudama da atare da Imamu Ahmad sai ya ce Ahmad bin Hanbal, sai ya ce ma Imamu Ahmad bin Hanbal, ya Aba Abdullah, ma taqulu fi Mubashshir al-Halabi? Me zaka ce game da rawin nan al-Mubashshir al-Halabi? Qala, sai Imam Ahmad ya ce thiqa, babban thiqa ne, ana karɓa hadisi ne. Qala, sai Muhammad bin Qudama ya ce katabta anhu shay'an, ka rubuta wani abu na hadisi ne? Qala na'am, ya ce eh. Qala fa akhbarani, ya ce to ga hadisin zan kawo ma. Yace fa akhbarani Mubashshir an Abdurrahman bin Ala bin Lajlaj al-aslu al-Hallaj wa huwa khata'un. Inda ya rawaito shi a cikin kitabun Ruh an rubuta shi al-Hallaj, amma kuskure ne yadda yake al-Lajlaj. Ko gyara za ka yi cikin littafin mutane sai ka faɗi cewa wannan gyaran nawa ne, saboda adalci haka ya kunsa. An abihi, shi kuma ya rawaito daga baba ne, annahu ausa idza dufina, cewa babani yayi wasiya yanka turbuɗe shi an yi qira'a inda ra'asi bi fatihatil baqara wa khatimatiha, cewa a karanta farkon suratul baqara da ƙarshen suratul baqara inda kabari ne in an turbuɗe shi. Ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, wani ne ya ba da aimai haka. Qala, sai ya ce wa sami'tu Ibna Umar yusi bi zalika, ya ce amma abin da ya sanaji Abdullahi bin Umar yayi wasiya, ya ce shi ma in ya rasu a karanta Fatihatul Baqara da khatimatuha, aya 5 na farkon suratul Baqara da aya 2 na ƙarshen suratul Baqara, cewa a karanta su inda kabari ne. Fa qala lahu Ahmad, sai Imamu Ahmad ya ce farji wa kulli rajuli yaqra, kaje ka ce mu mutumin tana nace kai ya karanta, ya karanta, tun daga an samu daga Abdullahi bin Umar yayi wasiya da ayi haka, sahabi ne a ce aje a ce ya karanta. To wannan kissa, Sheikh Nasir Albani ya ce wannan kissa fa da take nuna cewa Imam Ahmad ya dawo ya yarda cewa ai karatun Qur'ani inda kabari, sai ce fal jawabu anhu min wujuh, jawabin da za mu yi mata ta huskoki ne kamar haka. Al-awwal, jawabi na farko, anna fi thubuti hadhihi al-qissa an Ahmad nazara, cewa akwai abin dibi ga tabbacin wannan kissa bata inganta daga Imam Ahmad ba. Saboda me? Yace li anna Shaykh al-Khallal al-Hasan bin Ahmad al-Warraq, domin mallamin Khallal da ya ce akhbarani Hasan bin Ahmad al-Warraq lam ajid lahu tarjamatan fi ma indil ana min kutubi rijal. Yace ban samu wanda ya magana game da shi ba, ban samu tarihi ne ba cewa ana karɓa hadisi ne ko ba a karɓa hadisi ne a cikin littafan da na rubuta ni karanta, ko littafan da aka gare ni na mazaje waɗanda ake karɓa hadisin su ko waɗanda ake mayarwa. Wa kadhalika shaykhuhu Ali bin Musa al-Haddad, haka mallami ne Ali bin Musa al-Haddad lam a'rifu, shi ma ban san shi ba, ban ga mallamai sun kula da cewa sun cincinta har su rubuta wani abu game da rayuwarsu ba. Yace wa in qila fi hadha sanadi annahu kana saduq, in a wannan isnadin an ce amma saduq ne ana karɓa hadisi ne, fa inna zahira anna al-qa'il huwa al-Warraq, abin da an bayyane wanda ya faɗi haka nan shine Hassan bin Ahmad al-Warraq.
Wa qad arafta halahu, shi ma ka ji hali ne, shi ba a san shi ba. Don haka shi ma wanda ya ce wancan ana karɓar hadisi ne saduqun ne, shi ma ban karanta komai da ya nuna ga kowaye ba ne a cikin littafin hadisi. Abu na farko da ya kawo kenan, ya ce wannan kissa bata inganta daga Imam Ahmad ba. Saboda me? Saboda ga mazaje guda biyu. Na farko Hassan bin Ahmad al-Warraq da kuma Ali bin Musa al-Haddad. Shi al-Khallal an sani yana cikin masu ruwaito masail daga Imam Ahmad, kuma matsalan da yake ruwaitowa masu ƙarfi ne. To amma innan malaman guda biyu, Ahmad Hassan bin Ahmad al-Warraq da kuma Ali bin Musa al-Haddad, dukkaninsu a Sheikh Nasiru Albani ce ban tsaya ga wata tarjama da ta yi magana akan su ba. Athani, abu na biyu.
أنه إن ثبت ذلك عنه فإنه أخص مما رواه أبو داود عنه، وينتج من الجمع بين الروايتين عنه أن مذهبه كراهة القراءة عند القبر إلا عند الدفن.
الثالث.
الثالث أن السند بهذا الأثر لا يصح عن ابن عمر ولو فرض ثبوته عن أحمد، وذلك لأن عبد الرحمن بن العلاء ابن اللجلاج معدود في
مجهولين.
في المجهولين، كما يشعر بذلك قول الذهبي في ترجمته من الميزان.
يشعر بذلك.
نعم. كما يشعر بذلك قول الذهبي في ترجمته من الميزان: ما روى عنه سوى مبشر هذا، ومن طريقه رواه ابن عساكر. وأما توثيق ابن حبان إياه فمما لا يعتد به لما اشتهر به من التساهل في التوثيق، ولذلك لم يعرج عليه الحافظ في التقريب حين قال في المترجم: مقبول، يعني عند المتابعة، وإلا فلين الحديث كما نص عليه في المقدمة. ومما يؤيد ما ذكرنا أن الترمذي مع تساهله في التحسين لما أخرج له حديثا آخر وليس له عنده غيره سكت عليه ولم يحسنه.
Tayyib, mala ya ce athani, dalili na biyu. Yanzu shi yana cewa lallai wannan magana bata inganta daga Imam Ahmad ba, domin shi ya samu rawi biyu majhulai. Amma zaka iya cewa to ai rawi biyu din Sheikh Nasir Albani shi abbai san su ba, amma a da ai an san su, littattafai sai ne. Sai ce to yana da wani hujja da ke nuna cewa wannan bai tabbata ba. Yace athani, na biyu, annahu in thabata zalika anhu fa innahu akhassu mimma rawahu Abu Dawud anhu. In wannan ya tabbata cewa Imam Ahmad ya ce eh, a ji ai karatu inda ake turbuɗin mamaci, to wannan ya fi zama keɓanci bisa ga wanda Imam Ahmad, Abu Dawud ya rawaito gare shi. An ce ana karatu inda kabari, ya ce a'a. To ai ba yana nuhin inda kabari ba ne, na akwai wani fassara da yayi mai. Yace wayan tuju min aljam'i baina riwayataini. Idan mun hada riwaya guda biyu, waccan ta farko an tambayi Imam Ahmad ana karatu inda kabari, ya ce ba a yi. Wannan na biyu kuma ana cikin turbuɗin mamacin ne yaga ana karatu ya hana. Bayan an gama aka ce mai ga wani hadisi da ya tabbata daga hadisi ya to daga Abdullah bin Umar yayi wasiya, sai ya ce ana yi. Sai ya ce annahu anna madhhabahu, in muka haɗa riwaya biyu za mu gane anna madhhabahu karahatul qira'ati inda al-qabri illa inda dafni, cewa mazhab Imam Ahmad za mu ce ya hana ayi karatun Qur'ani inda kabari sai dai lokacin da ake turbudewa, don wannan an samu ne a lokacin turbuda ne ya tabbatar da haka. Yace kai athalis, dalili na uku, anna sanada bi hadha al-athar la yasihu an Ibn Umar. Duk abin da muke kai da kawowa dai Abdullahi bin Umar shine muke so a ce to sahabin manzon Allah ne yayi hadisin. Kuji tun ɗazu ba daga wa ba ne, ba daga annabi ba ne fa ko an ce Abdullahi bin Umar ne yayi wasiya. Sai ce to ai bai ma inganta daga Abdullahi bin Umar ba. Walau furida thubutuhu an Ahmad, da mun ce ma ya tabbata daga Ahmad, wa'ancan rawin biyu da ban sani ba, a ce duk an diba an gane na ƙwarai ne, ana karɓar hadisin su, ni ne abban san su ba, lalle wannan ya inganta daga Ahmad, to bai Imam Ahmad, to bai inganta daga Abdullahi bin Umar ba radiyallahu anhuma. Yace wa dhalika li anna Abdurrahman bin al-Ala bin al-Lajlaj ma'dudun fil majhulin, domin wanda ya riwaya daga Imamu, daga Abdullahi bin Umar, Abdurrahman bin al-Ala majhuli ne, ba a san shi ba. Yace kama yushiru bi dhalika qawlu Dhahabi fi tarjamatihi min al-Mizan, kama yadda maganar Imam Zahabi take nunawa da ya tarjama ta a cikin Mizan al-I'tidal. Yace ma rawa anhu siwa Mubashshar hadha, babu wanda ya ruwaito mai sai Mubashshar. Wannan aka ce ma wani iri kenan cikin musallar hadis wanda mutum guda ya ruwaito mai. Na majhulul, na majhulul ayn, wanda mutum guda ya ruwaito ma ana ce mai majhulul ayn. In mutum biyu suka ruwaito mai, a samu wanda ya wasaka shi ba, sai a ce mai majhulul hal. Tayyib. Wa min tariqihi rawahu Ibn Asakir, daga wannan hanyar Ibn Asakir ya ruwaito shi. Wa amma tawfiq Ibn Hibban iyahu fa mimma la yu'taddu bihi limashtahara bihi min at-tasahul fi at-tawfiq. Ko da yake Ibn Hibban shi ya ce wannan mutum fiqa ne, amma ba a kula da magana Ibn Hibban domin an san yana da sassauci wajen cewa mutum fiqa ne. Walidhalika lam yu'arrij alaihi al-hafiz fi at-taqrib, don shi Imam Hafiz Ibn Hajar bai kula da maganar shi ba, maganar Ibn Hibban ba a cikin Taqrib at-Tahdhib, hina qala fil mutarjam, Lokacin da ya ce mai, lokacin da zo tarjama ta ya ce maqbulun. In aka ce marawi maqbulun, ya'ani indal mutaba'ati, ana nufin idan ya ruwaito hadisi, wani ya ruwaito hadisi, to ana karɓa hadisi shi don wani ya ruwaito. Kun fahimta ko? Yanzu wannan mutumin Abdurrahman bin Lajlaj, inda an samu wani ya ruwaito irin wannan hadisin, to za mu ce to ana karɓa hadisi ne, domin Ibn Hajar ya ce bai maqbulun, yana nufin in an wani biyo shi ruwaito hadisi tare da shi, to ana karɓa. Wa illa, idan babu wanda ya ruwaito tare da shi, falayyinul hadith, to hadisi ne mai taushi ne, mai rauni ne. Kama nassa alaihi fil muqaddima, kama yadda Ibn Hajar ya faɗi a cikin muqaddimar Taqrib, ya ce duk wanda ya ce ma maqbulun, ina nufin idan aka samu wani ya ruwaito irin hadisi ne ana karɓa, amma in babu wanda ya ruwaito, to hadisi ne yana da taushi, ba a karɓa hadisi ne. Yace wa ma yu'ayyidu ma zakarna, abin da ke ƙarfafa abin da muka ambata na cewa wannan Abdurrahman bin al-Ala bin Lajlaj cewa ba a karɓa hadisi ne, anna Tirmidhiya ma tasahulihi fi tahsin, cewa Tirmidhi tare da yana sassauci wajen cewa hadisi hasan ne, lamma akhraja lahu hadithan akhara, lokacin da ya fi mai wani hadisi, walaysa lahu indahu ghayruhu, bai da wani hadisi sai wannan hadisin, kuma ta wannan bawan Allah ne, sakata alaihi wa lam yu'assinhu. Da Imam Tirmidhi ya kawo shi, duk da yana sassauci ko wani hadisi ya kawo wannan hadisi hasan ne, amma da ya kawo wani hadisi sai ya shi bai ce hadisi hasan ba ne. A hujjar shak ta huɗu.
أنه لو ثبت سنده عن ابن عمر رضي الله عنهما فهو موقوف لم يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فلا حجة فيه أصلا. ومثل هذه الأثر ما ذكره ابن القيم أيضا.
ومثله.
ومثل هذا الأثر ما ذكره ابن القيم أيضا. وذكر الخلال عن الشعبي قال: كانت الأنصار إذا مات لهم الميت اختلفوا إلى قبره يقرؤون القرآن، فنحن في شك من ثبوت ذلك عن الشعبي بهذا اللفظ خاصة. فقد رأيت السيوطي قد أورده في شرح الصدور بلفظ كانت الأنصار يقرؤون عند الميت سورة البقرة. وقال رواه ابن أبي شيبة والمروزي، وأورده في باب ما يقول الإنسان في مرض الموت وما يقرأ عنده. ثم رأيته في المصنف لابن أبي شيبة وترجم له بقوله: باب ما يقال عند المريض إذا حضر. فتبين أن في سنده مجالدا وهو ابن سعيد. قال حافظ بالتقريب: ليس بالقوي، وقد تغير في آخر عمره. فظهر بهذا أن الأصل ليس في القراءة عند القبر بل عند الاحتضار، ثم هو على ذلك ضعيف الإسناد.
Mala ya ce arabe dalili na huɗu, annahu law thabata sanaduhu an Ibn Umar, da dai a ce ma isnadin ya inganta ga Ibn Umar. Na farko dai bai inganta ga Imam Ahmad ba, na biyu bai inganta ga Ibn Umar ba. To da ma a ce ya inganta daga Abdullah Ibn Umar, fa huwa mawqufun lam yarfa'uhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin mawqufi ne, ya tsaya ga magana Abdullah bin Umar, bai daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Fala hujjata fihi asalan, asali ma babu hujja. Amma wannan a ra'ayin Sheikh Nasiruddin Albani ne. Imam Ahmad inda ya inganta, Imam Ahmad yana ganin hujja ga abin da ya zo daga sahabbai. Sannan da yawa daga cikin malamai, matsala ce mai saɓani, magana sahabi hujja ce ko ba hujja ba ce. In ta saba ma hadisi ba hujja ba ce, amma in bata saba ba ita tsaye tsayin kanta, akwai da yawa daga cikin malamai da ke ganin hujja ce. Cikin su akwai Imam Malik yana ganin ta, Imam Ahmad yana ganin hujja ce, Imamu duk a'immal arba'a amma suna ganin maganar, ko kuma in ce Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Ahmad, su uku nan duk suna ganin cewa maganar sahabi hujja ce. Amma Sheikh Nasir Albani ya ɗauki mazhabar cewa ko da ya inganta daga gare shi, bayan ya tabbatar da cewa bai inganta daga Imamu Ahmad ba, sannan bai inganta daga shi kan shi Ibn Umar ba, ya ce ko da ya inganta ma to mawqufi ne, bai daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fala hujjata fihi asalan. Wa mithlu hadha al-athar ma dhakarahu Ibn al-Qayyim aidan. Irin wannan akwai wani athar shi ma irin wannan wanda Ibn Qayyim ya ambata. Yace wa zakar al-Khallal an Sha'abi qala, Khallal yanzu ya ambato wani hadisi daban, wani magana daga Imam Sha'abi wanda kitabi ne. Yace kanatil ansaru idza mata lahumul mayyit, mutanen Madina sun kasance idan mamaci ya mutu, ikhtalafu ila qabrihi yaqra'una al-Qur'ana, sai su dinga kai da kawo wajen kabari ne suna karatun Qur'ani. Yace fa nahnu fi shakkin min thubuti hadha an Sha'abi, ya ce ina shakka wannan bai inganta daga tabi'in nan Imam Sha'abi ya faɗi wannan magana ba, bi hadha lafzi khassa, musamman dai da wannan lafazin cewa suna zuwa inda kabari ne. Yace saboda me? Yace faqad ra'aytu Suyuti qad awradahu fi sharh sudur, ya ce na ga Imam Suyuti ya kawo shi a cikin littafin ne sharh sudur bi lafzi, ya kawo shi da wani lafazi. Yace Halal ya ce Imam Sha'abi ya ce kanatil ansaru yaqra'una indal mayyit suratul baqara, cewa mutanen Madina sun kasance suna karantawa inda mamaci, bai ce inda kabari ba ko, ya ce inda mamaci suna karanta suratul baqara. Wa qala, sai ya ce rawahu Ibn Abi Shayba wal Marwazi wa awradahu, ya ce Imam Ibn Abi Shayba da Imam al-Marwazi duk sun rawaito wannan hadisin. Imam al-Marwazi sai ya kawo shi fi babi ma yaqulu al-insanu fi marad al-maut Walam wa ma yuqra'u indahu. Ya kawo shi babin abin da mutum ke faɗi idan ya zo cikin rashin lafiyar mutuwa da kuma karatun Qur'ani inda mamacin. Yace thumma ra'aytu fil musannaf, sannan na koma ganin wannan hadisin cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, wa tarjama lahu bi qawlihi. Shi kuma Ibn Abi Shayba yayi mai tarjama, ya ce babu ma yuqalu indal marid idha hadara, abin da ake karantawa ga mamaci idan ya zo mutuwa. Sai kawo wannan hadisin, cewa kai kawo wannan magana ta Imam Sha'abi. Kuke ba hadisi ba ne, ba maganar sahabbai ba ne, daga Imam Sha'abi ne kawai, cewa mutane sun kasance su Madina suna karanta Qur'ani inda kabarin mamaci. Sai kawo shi, sai Imam Ibn Abi Shayba sai ce a'a, inda wanda ya zo mutuwa ne. Fatabayyana anna fi sanadihi Mujalidan wa huwa Ibn Sa'id. Duk wa'ancan da ke kawo ba su kawo isnadi ba, sai nan daga baya Ibn Abi Shayba shi ya kawo isnadi. Sai ya ce cikin isnadi ne sai ga yana ga akwai Mujalid ibn Sa'id. Wa qala al-Hafiz fi taqrib, shi kuma wannan Mujalid bin Sa'id, Hafiz abin da ya ce laysa bil qawi, bai da ƙarfi wajen riwaya hadisi. Yace wa qad tagayyara fi akhir umri, ƙarshen rayuwa ta ma ya canza, ya kasance ba a karɓa hadisi ne kwata kwata. Yace fa zahara bi hadha anna fa zahara, haka ne? Yace fa zahara bi hadha anna al-athara laysa fil qira'ati inda al-qabri. Sai ya bayyana akan wannan babin da aka yi cewa wannan hadisin ko wannan asar din ba yana magana karatun Qur'ani ba ne inda kabari, bal inda al-ihtidar, yana nufin karatu ne a lokacin da mutum yake cikin rashin lafiyar rasuwa. Thumma huwa ala dhalika da'iful isnad. Sannan duk da haka da isnadin bai inganta ba. Mun fahimta ko? Yanzu wannan hadisin cewa Imamu Sha'abi ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba sahabi ba ne, cikin tabi'ai ne. Yace na mutanen Madina sun kasance suna zuwa inda kabari suna karatun Qur'ani. Sai aka samu da wani lafazi, sun kasance suna karatun Qur'ani inda mamaci, ya sa kanta suratul Baqara. Sai kuma zuwa da wani lafzi, sun kasance suna karatu ne inda wanda ke cikin rashin lafiyar rasuwa. Sannan cikin hadisin akwai wannan Mujalid ibn Sa'id wanda yake kuma da'ifi ne, ba a karɓa hadisi ne. Don haka ya tabbata dai kissar dai gaba ɗaya bata inganta ba. Akwai wani hadisi shi ma da ya magana haka. Wa amma hadithu.
وأما حديث من مر بالمقابر فقرأ قل هو الله أحد 11 مرة ثم وهب أجره للأموات أوتي من الأجر بعدد الأموات، فهو حديث باطل موضوع، رواه أبو محمد الخلال في القراءة على القبور، والديلمي عن نسخة عبد الله بن أحمد بن عامر عن أبيه عن علي رضا عن آبائه، وهي نسخة موضوعة باطلة لا تنفك عن وضع عبد الله هذا أو وضع أبيه، كما قال الذهبي في الميزان، وتبعه الحافظ ابن حجر في اللسان، ثم السيوطي في ذيل الأحاديث الموضوعة، وذكر له هذا الحديث، وتبعه ابن عراق في تنزيه الشريعة المرفوعة عن الأحاديث الشنيعة والموضوعة. ثم ذهل السيوطي عن ذلك فأورد الحديث في شرح الصدور برواية أبي محمد السمرقندي في فضائل قل هو الله أحد وسكت عليه. نعم، قد أشار قبل ذلك إلى ضعفه، ولكن هذا لا يكفي، فإن الحديث موضوع باعترافه، فلا يجوز الاقتصار عن تضعيفه كما لا يجوز السكوت عنه، كما صنع الشيخ إسماعيل العجلوني في كشف الخفاء، فإنه عزاه للرافعي في تاريخه وسكت عليه، مع أنه وضع كتابه المذكور للكشف عما اشتهر من الأحاديث على ألسنة الناس. ثم إن سكوت أهل الاختصاص عن الحديث قد يوهم من لا علم عنده به أن الحديث مما يصلح للاحتجاج به أو العمل به في فضائل الأعمال كما يقولون، وهذا ما وقع لهذا الحديث. فقد رأيت بعض الحنفية قد احتج بهذا الحديث لقراءة عند القبور، وهو الشيخ الطهطاوي في حاشيته على مراقي الفلاح، وقد عزاه هذا إلى الدارقطني، وأظنه وهما، فإني لم أجد غيره عزاه إليه. ثم إن المعروف عند المشتغلين بهذا العلم أن العزو إلى الدارقطني مطلقا يراد به كتابه السنن، وهذا الحديث لم أره فيه، والله أعلم.
Tayyib. Mala ya ce amma hadisin da ke cewa man marra alal maqabiri faqara qul huwallahu ahad 11 marra, duk wanda ya wuce, hadisin da ke cewa duk wanda ya wuce makabarta ya karanta qul huwallahu ahad 11, thumma wahaba ajrahu lil amwati, sannan ya ce na ba da ladarta ga mamata, utiya min al ajri bi adadil amwat, za a bashi ladar duk yawan mamatan da a cikin wannan makabarta. Yace fa huwa hadithun batilun mawdu'un.
Wannan hadisin lalatacce ne, ƙiran ƙarya ne aka azama Annabi sallallahu alaihi wasallam. So me dalili ne? Yace rawahu Abu Muhammad al-Khallal fi Abu Muhammad al-Khallal ya rawaito shi a cikin wani da ake ce al-qira'atu alal qubur. Yace wa Dailami, haka Dailami ya rawaito shi daga wata nusa ta Abdullahi bin Ahmad bin Amir an abihi an Ali Rida an aba'i, yan Shi'a kenan, wannan nusa ta yan Shi'a. Yace wa hiya nuskatun mawdu'atun batilatun. Yace wannan nuska lalatatta ce, a kirkirar ta aka yi, lalatatta ce. La tanfakku an wada'i Abdullahi hadha, baya wuce wannan Abdullahin shi ya kirkire ta, aw wada'i abihi, ko baba ne ya kirkire ta, kama qala Zahabi, kamar yadda Imamu Zahabi ya ce, ba ni nace shi ko baba ne ba, ya ce Imamu Zahabi ya ce haka nan fil Mizan, wa tabi'ahu al-Hafiz bin Hajar fil Lisan, kuma Hafiz bin Hajar ya faɗa haka a cikin Lisan al-Mizan da Mizan al-I'tidal da Lisan al-Mizan. Duk Ibn Hajar da Imamu Zahabi sun ce shi ya kirkire ta ko shi ko baba ne, domin yan Shi'a ne, an san su littafi ne suka kawo hadisan ƙarya suna sa a cike. Thumma Suyudi fi Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a, sannan Imamu Suyuti shi ma a cikin Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a, Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a littafi ne, ya ce wannan nusa ƙarya ce, in Shi'a suka kirkire ta. Wa zakara lahu hadha al-hadith, ya kawo wannan hadisi, ya ce ga hadisin da ke nuna cewa wannan hadisin mawdu'i ne, ga wanda ya kirkire shi. Wata bi'ahu Ibn al-Arraq, haka nan banci Imamu Suyudi ma, Ibn al-Arraq shi ma ya bi Imamu Suyuti fi tanzihi shari'a al-marfu'a an al-ahadith ash-shani'ati wal mawdu'a, ga wani tahi da ya rubuta wanda ya ce ma tsarkake shari'a madaukakiya daga hadisan da aka kirkira na ƙarya. Ya ce shi ma ya ce duk wa'annan malaman guda huɗu sun tabbatar da wannan nusar ta ƙarya ce, kuma duk suna cewa wannan Abdullahi shi aka zargi, shi ya ƙirƙire shi yasa ko ba mahaifi ne, dukkanin su 'yan Shi'a ne, an san su da ƙirƙirar ƙarya. Ya ce thumma ذهل السيوطي عن ذلك فأورد الحديث في شرح الصدور. Sannan Imam Suyuti sai ya mance da wannan, sai ya kawo wannan hadisi a cikin littafi da aka ce ma Sharh Sudur bi riwayati Abi Muhammad Samarkandani fi Fadail Qul Huwallahu Ahad. Ya kawo shi da wata riwaya da ce kawo cikin falala wanda ya karanta Qul Huwallahu Ahad. Wasa kata anhu, sai shu bai ce da'ifi ba ne ko waye. Yace na'am, kada ashara qabla zalika ila dha'fihi, kahin ya kawo shi ya nuna cewa wannan hadisin fa da zan kawo ba da'ifi ne. Yace lakin na hadha la yakfi, sai dai cewa hadisi da'ifi ne baya wadatar suwa. Fa innal haditha mawdu'un bi i'tirafihi, hadisin mawdu'i ne don shi da kai ne wani waje ya faɗi hadisin mawdu'i ne. Akwai bambanci tsakanin hadisi mawdu'i da da'ifi ko babu? Akwai bambanci. Hadisi da'ifi akwai masu ganin cewa in ya zo ga aiki fada'ilul amal ana amfani da shi, amma hadisi mawdu'i kowa ya ijma'i ba amfani da shi domin kirin ƙarya ne. Yace fala yujzil iktisaru ala tadhifihi, baya halatta kawai a tsaya a ce wai hadisi da'ifi ne bayan an san mawdu'i ne, kuma shi ya bayyana cewa hadisin mawdu'i ne. Kama la yajuzu sukutu anhu, kamar da baya halatta a kawo shi a yi shu. Kama sana'a Sheikh Ismail al-Ajuli ko a haka ne al-Ajaluni fi Kashfil Khafa, kamar da Sheikh Ismail al-Ajaluni ya faɗi a cikin Kashfil Khafa, ya kawo shi yayi shu. Fa innahu adahu li Rafi'i fi tarihihi wa sakata alaihi. Ya ce wannan yana cikin littafin Rafi'i na tarihi, kuma yayi shu bai faɗi hukuncin hadisin ba. Ma annahu wada'a kitabahu al-madhkur lil kashfi amma ishtahara anil ahadith ala alsinatin nas. Yace bayan ya yi littafi wanda ya faɗi cewa zai faɗi hadisan da suka shahara akan harshen mutane amma ba su inganta ba, da ya kashi yayi shu. Yace fa inna sukuta ahlul ikhtisasi an al-hadithi qad yuhimu man la ilma indahu bihi anna al-haditha mimma yasluhu al-ihtijaj bihi aw al-amal bihi. Yace idan ma'abuta ilmi hadisi suka yi shu daga hadisi, suka kawo suka yi shu, yana sa wanda bai da ilmin hadisi sai ya aza wannan hadisi ana aiki da shi ko ana kafa hujja da shi fi fadailil a'mal, ga ayyuka wanda yake ba fadailil a'mal, abubuwan da an mustahabbi, kama ya kulu da kamar da suke cewa. Wa hadha ma waqa li hadha alhadith, irin wannan ya auku ga wannan hadisin. Sai wannan malamin ya kawo shi yayi shu bai faɗi cewa maudu'i ba ne, bayan ya san maudu'i ne. Sai wasu suka aza cewa ana amfani da wannan hadisin, sai suka yi amfani da shi. Sai ce faqad ra'aytu ba'd al-hanafiyya, na ga wasu daga cikin masu biyan mazhab Hanafiya qad ihtajja bi hadha al-hadisi lil qira'ati inda al-qubur, ya kafa hujja da wannan hadisin cewa ana karatun Qur'ani inda kabari. Wani malami ne ya ce huwa Sheikh Tahtawi, haka ne, fi hashiyatihi ala Biqatil Fallah, shine Sheikh Tahtawi a cikin littafi ne da yayi na inda ya hashiya yayi kamar wani ƙaramin sharhi akan Maraqil Fallah. Yace wa qad azahu hadha ila Daraqutni, ya ce Imamu Daraqutni ma ya rawaito hadisin. Yace wa adhunnuhu wahaman, ina tsammanin kuskure yayi, ba haka yaso ya ce ba. Yace saboda mi? Yace fa inni lam ajid ghayrahu azahu ilaihi, ba samu wanda ya ce Imamu Daraqutni ya rawaito wannan hadisin ba gaba ɗaya cikin wa'ancan da suka wuto, cikin Imamu Zahabi da Imamu Suyuti da kahin shi da Ibn Hajar da duk malaman da suka wuto, ba samu mutum ɗaya Da ya ce wannan hadisi yana cikin Daraqutni ba. Ya ce sannan kuma summa innal ma'rufa indal mushtaghilina bi hadha al-ilm, sannan abin da yake sananne ga wanda suka shagala ga wannan ilmin, annal azwa ila Daraqutni mutlaqan yuradu bihi kitabahu sunan. Idan an ka ce Imamu Daraqutni ya rawaito hadisi, ana nufin ya rawaito cikin sunan nashi. Wa hadha al-hadithu lam arahu fihi, wannan hadisin ban gashi cikin sunan ba, bai rawaito shi ba, wallahu ta'ala alam. Ya dai tabbatar da wannan riwayar bata inganta ba, haka ne? Ta akwai lokacin da za mu ƙara matsala ɗaya, za mu ƙara matsala ɗaya gajera, karanta muna.
ويجوز رفع اليدين في الدعاء له لحديث عائشة رضي الله عنها قالت: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فأرسلت بريرة في أثره لتنظر أين ذهب. قالت: فسلك نحو بقيع الغرقد فوقف في أدنى البقيع ثم رفع يديه ثم انصرف. فرجعت إلي بريرة فأخبرتني، فلما أصبحت سألته فقلت: يا رسول الله، أين خرجت الليلة؟ قال: بعثت إلى أهل البقيع لأصلي عليهم. أخرجه أحمد وهو في الموطأ وعنه النسائي بنحوه، لكن ليس فيه رفع اليدين، وإسناده حسن. وقد ثبت رفع اليدين في قصة أخرى لعائشة رضي الله عنها تقدمت في المسألة.
Tayyib, wancan matsalar ta ƙara ya tabbatar muna cewa karatun da ya zuci ana karatu a makabarta bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai inganta ba daga Abdullahi bin Umar, bai inganta daga Imam Sha'abi ba. Hadisan da suka zo daga maudu'i sai hadisi mai rauni. Matsala ta gaba sai ce idan an je makabarta ana addu'a, ita ta inganta ana yi. Wa yajuzu raf'ul yadaini fi du'a ilaha, yana halatta ya je makabarta za addu'a daga hannu a yi addu'a. Li hadithi Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin Aisha Allah ya yarda da ita take cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin, wani dare Annabi sallallahu alaihi ya fita. Fa arsaltu Barirata fi atharihi litanzura aina dhahaba, sai na aika Barira ta bi bayan Annabi sallallahu ta ga ina ya tafi, ya je ɗakin Hafsa ne ko ya je ɗakin Zainab ne ko ya je ɗakin wance ne, sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anha. Fasalaka nahwa Baqi al-Gharqad, sai Annabi ya bi hanyar Baqi al-Gharqad, makabartan Madina. Fa waqafa fi adnal baqi, sai ya tsaya waje na kusa ga baqi, watan ƙofar ta farko da ya kai nan sai ya tsaya. Thumma rafa'a yadayhi, sannan ya daga hannuwa ne. Thumma sarafa, sannan ya juyo bayan ya gama musu addu'a. Faraja'at ilayya Barira, sai Barira ta dawo inda nake. Fa akhbaratni, sai ta bani labari ga inda na ga ya tafi makabarta, na ga ya daga hannu yayi addu'a. Falamma asbahtu sa'altuhu, lokacin da aka waye gari sai littambaye shi ina ka tafi jiya. Fa qultu ya Rasulullah, aina kharajta al-laila? Yace ya manzo Allah, ina ka tafi jiya? Zai Barira kila ta gaya min wani abu da ba daidai ba, bari in tambaye shi da kaina. Qala, sai ya ce bu'ithu ila ahli al-baqi'i li usalli alaihim, a aike ni ne wajen mutanen baqiya domin yi musu salati, yi musu addu'a. Kun ga da ya je sai ya daga hannu sai ya yi musu addu'a. Don haka yana halatta ya yi addu'a ga wanda ya je kabari yana so ya yi ma wanda a cikin addu'a, yana halatta ya daga hannu ya yi addu'a. Akhrajahu Ahmad wa huwa fil Muwatta wa anhu an-Nasa'i bi nahwihi, lakin laysa fihi raf'ul yadaini. Na Imam an-Nasa'i bai kawo ɗaukaka hannuwa ba, amma na Imam Ahmad da Muwatta Imam Malik duk sun kawo ɗaukaka hannuwa. Wa isnaduhu hasan, shi ma wanda bai kawo magana ɗaukaka hannuwa ba, shi ma isnadi ne ya inganta. Wa qad thabata raf'ul yadaini fi qissatin ukhra li Aisha radiyallahu anha taqaddamat fil mas'ala. Ya inganta daga hannu a wani hadisi na Aisha wancan wanda ita da kanta je gani ne, kuma ya wuce mu a mas'ala ta 119. Yana halatta a daga hannu an je makabarta. Annabi ya daga wancan lokacin, wannan lokacin Ummul Mu'minin ta aiki Barira ta diba mata, ta diba ta ce ta ga Ummul Mu'minin Aisha, ta ga Annabi sansan ya daga hannu. Wannan yana nuna falala Barira radiyallahu anha. Barira tana da girma, tana da ɗaukaka, tana son Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha. In kana son ka san tana son ta, sai ka karanta hadisin nan mai tsawo na cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka yi wa ita Aisha kazafin zina. Annabi san yana kiran mutane, yana tambaye su me ra'ayinku, yana kiran mutane da aka kira Barira ta ba da shaidun ƙwarai ga Aisha. In kana karantawa sai ka yi hawaye, saboda sun da take wa Aisha, ta lazimci Aisha ƙwarai da gaske, har aka sunnanta sunnoni a musulunci wanda ba a san su ba sai saboda Barira radiyallahu anha. Cikin su akwai cewa wanda baya halatta ya ci sadaka yana halatta ya ci kyauta. Wanda baya halatta ya ci sadaka ya an ba wani sadaka, to shi wannan yana iya bashi a matsayin kyauta. Misali, an ce wannan Ahlul Baiti ne, baya cin sadaka, sai aka kawo sadaka aka ba aboki ne, to yana iya cewa aboki ne, to ka san dai kai ba sadaka ba ne, muna abuta da kai, ka bani. Yana halatta ya bashi bayan sadaka ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya iske tukunya, ya ga nama ciki, sai je zauna yana jira a kawo mai abinci. Sai aka kawo mai abinci babu nama, ya ce a ba na ga nama bisa tukunya ana dahuwa ba? Sai aka ce mai zalika lahamun tusaddiqa bihi ala Barira, Ya ce wannan nama ne da aka yi sadaka aka baiwa Barira aka kawo maka, kaga sadaka ce baka ci. Sai ya ce huwa laha sadaka wala na minha hadiya. Ya ce ai ita sadaka aka bata, ni kuma kyauta ce da gare ni aka bani. Cikin hadisan da Barira ta rawaito masu fa'ida akwai ce wanda aka gane ba a san wannan hukunci a musulunci ba sai ta hanyar ta. Akwai cewa duk wanda ya yanta baiwa, duk wanda ya yanta baiwa shi zai yin wala'inta, ko da an kafa mai shar'in da ya saba ma haka. Idan an ka zo aka ce wannan bawa ne ina son in sayar, amma in ni sayar zaka bani kuɗi ka yanta shi, amma in ka yanta shi za a ce mai suna. Kun san bauta tana da matsala. Idan ka yanta bawa za a dinga ba a kiran shi da sunan mahaifin shi, da sunan ka za a kiran shi. Za a ce maka wane, a huɗu sunan, sai a kira shi da sunan wanda ya yanta shi. Don shi ko kabila, idan akwai kabila guda biyu, wannan Babarbare ne, wannan Bahaushe ne, sai Bahaushe ya yanta Babarbare ko Babarbare ya yanta Bahaushe, ko bai hada su wada Babarbare da Bafillatani, ɗaya ya yanta ɗaya, to ya tashi daga wancan kabila ya komo kabila wannan. Kawai kai ka Babarbare kake, amma saboda Bafillatani ya yanta ka koma Bahillace, da tsagar ka ce Bahillace kake. Don shi aka ce wasu Imam Bukhari al-Ju'afi sai a ce maulahu, yan kabila kaza ne amma ta yantawa ne, asali ba dan wannan kabilan ba ne, amma yan wannan kabilan suka yanta shi. Barira da aka zo za a yanta ta, ta zo inda Aisha ta ce Aisha, ina son ki sai ni in dawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ta tabbaiwa. Sai Aisha ta ce to shikenan zan sai ki, ansa kaza kaza, zan sai ki, zan ba da kuɗin. Sai ta je ta ga mutane, suka ce eh mun yadda, amma da sunan mu zaki dinga amfani bayan an sai suwa ita ta yanta. Aka faɗa ma annabi sai yana haka, ya ji ya hasala, ya tashi ya hau minbari ya gode ma Allah, ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce me ke damun mutane suna sharuɗan da babu cikin littafin Allah? Duk sharaɗin da babu cikin littafin Allah in ya kai sharaɗi 100 lalatacce ne. Duk wanda ya yanta baiwa shi adda wala'i. Ya ce ma Aisha ki ce musu ke yadda in kin yanta ta za ta kasance taki, ba za ta kasance tasu ba. Wannan hukunci ba san shi ba sai hadisin Barira. In ka karanta kissoshin su da Aisha radiyallahu anha, in kana son Ummul mu'minin Aisha zaka ji ka abin nan. In an ka kawo ma Aisha Ummul mu'minin abinci da aka mata na shekara ɗaya, don mata annabi an hana su aure kowa bayan ya wuce. Don haka tunda ba su auren kowa, dole gwamnati za ta dinga ciyar da su tunda dai ba su da miji. To yan kawo ma Aisha na shekara ɗaya ce kawo mata, a ce ga na shekara ɗaya, sai ta ce a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan. Tana azumi, ko da lokacin buɗin baki kai ba abin da za ta ci na buɗin baki gaba ɗaya, duk da abin buɗin baki. Sai Barira ta ce mata halla tarakti shay'an tufrina bihi, inda da ke bar wani abu da zaki bari ki buɗin baki da shi. Sai ce mata halla zakirtini, inda ke tuna min, na mance da kaina, radiyallahu anha wa arda. Wata ran Aisha radiyallahu anha ta ce ta ba wani almaji sadaka wani abinci, sai Barira ta kai ma almajirin sadaka, ta zo tana jini ne, ta zo tana jini, sai Aisha ta ƙyale ta. Ajima sai wani mutum ya kwankwasa ya ba su kyautar rago heɗaɗɗe gasasshe ya ba su. Sai Aisha ta ce Barira, ya Barira, abincin ki na ɗazu da ki ba almajiri ya fi ko wannan naman ragon? Baki san ki bai Allah na baki ba halal. Ta samu tarbiyya gare shi. Da ni karanta wancan kissan tun an daɗe shekaru aru aru, ni karanta wancan kissan da irin ta kare Aisha radiyallahu anha. Annabi yana tambayar shawarar kowa ya game da Aisha, ai mata kazafin zina, shi kuma bai sani ba, bai san gaibu ba. Ya tambaye Barira ce me Aisha ka yi? Ta ce ai Aisha radiyallahu anha ni ban san ta da wani aibi ba manzo Allah, ni a tare da ita ko da yaushe a gidan nan, illa kawai tana shanya gari kafin ya bushe ta je zuwa wasa, awaki su zo su canye gari. Aisha tana ya karama. To sai da na yi hawaye nace to ni kuma ya kaulin Allah ya ban ya zan sa mata Barira saboda sun da nake wa Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha, kuma yabban ni sa mata. Ina fata Allah ya mata albarka ya sa ta haɗu da wa'ancan, Allah ya wa yaran ku albarka da yaran mu duka. Nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu.
Rahmatullahi wa barakatuh. Muna tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum malam, ina son a yi min bayani menene bambancin tsakanin saduqun da siqa.
Sadukun hadisi ne hasan ne. Ya ce sadukun wannan duk ana ce musu musalahu, ba ka iya fassara su da yare ba, wani abu ne wanda ke musalahu ne, wani terminology ne na malaman hadisi. Suka ce thika wanda ana karɓa hadisi ne, in thika a cikin isnadi za a ce hadisi ne sahihun, ingantacce ne. An ka ce sadukun mai yawan gaskiya ne, amma dai yana da matsala, bai kai thika ba. Don haka yan wato hadisi ne sai a ce hadisun hasanun. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya na gaba yake cewa Allah ya ƙara wa malam imani da takwa da mu baki ɗaya. Don Allah malam, menene hukuncin harajin da gwamnati ke karɓa daga jama'a a musulunci?
Ya inganta an shi haraji kuma ya halatta. Umar radiyallahu anhu shi ya fara sa haraji. Me haraji? Haraji fa shine kuɗin da muke karɓa ga ku yanzu. Innan masallacin namu ne mu ɗaya na annan, sai a ce to ana buƙatar shugaba, ba za a yi ba, sai a ce an sa ni misali liman a masallacin nan, muna buƙatar kuɗi mu sai mai generator, muna buƙatar kuɗi mu gyara wutar lantarki, muna buƙatar kuɗi. Sai a ce to yanzu an aza duk mai kuɗi wanda mun ga Alhaji wani ne ya kawo ₦50 duk wata.
Wanda kuma yake bai kai gare shi bai kawo naira 20, wanda kaza ya kawo naira 5. Wannan shine a haraji. Duk da shi gwamnati yanzu inda Najeriya babu mai, to da mi za a zama? Sai a ce haraji haramun ne, don haka kowa ya zamna ya ci kai ne. Haka za a zamna, ba za a yi titi ba, ba za a biya malaman makaranta ba, ba za a biya ma'aikatan gwamnati ba. Yan Shi'a suka suka haraji domin Umar ya fara ansa haraji. Kun ji asalin suka haraji. Don mi Umar ya fara ansa? Zai ce haraji bai yadda ba, kuma shi aka ansa Iran, da shi aka gina Iran. Amma sai a zo a ce muku ai haraji kaza ne. A Iran demokradiyya aka, amma sai a zo a ce muku demokradiyya ba gwamnatin Allah ba ne, kuma ita ake Iran. Wai amma shi ku ba ku san komai ba, na Iran ba laifi ba ne, amma dai ku za a gaya muku na Umar, misali harajin da Umar ya ansa laifi ne. Don haka haraji yana nan tabbata. Akwai kitabul haraj ma da aka rubuta, akwai kitabu siyar na Ibn Abi Shayba, akwai na Muhammad bin kitabu siyar na Muhammad Ashaibani, na Ashaibani. Akwai littattafai da aka rubuta aka haka. Yana halatta an shi haraji. Mutum ya shigo da kaya da Dubai, ya shigo da su a Najeriya zai sai suwa, sai a ce aga ma harajin kaza domin za ka sai suwa ka samu riba kaza kaza. MTN ko an shi wannan ya buga waya ya sai katin naira 500,000, to ku kawo naira kaza ciki na gwamnati ne domin awa wannan bawan Allah da ya sai katin ku ake. Wannan shine haraji, ya halatta an sa, wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa Allah shi ƙara wa malam lafiya da imani. Dan Allah malam, a yi ƙoƙarin gano matsalar da ke hana sautin malam hita, domin sautin mai jan baki ya fi na malam fita.
To yayi kyau, masu hukumar masallaci sai ta diba akwai.